Ana zargin cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin farar hula a ƙasar Gini Bissau da ke yankin Afirka ta Yamma. Sojoji sun samu nasarar cafke wasu manyan jami'ai da ake zargin akwai hannunsu a yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaba Umaro Embalo. Yunƙurin juyin mulkin dai na zuwa ne yayin da ake fara shirin gudanar da yaƙin neman zaɓe domin zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sojojin Gini Bissau sun ce sun hana yunƙurin juyin mulki da nufin tayar da tarzoma a ƙasar. Haka zalika sun kama manyan jami'an soji da ake zargi da ƙoƙarin ruhe tsarin mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wannan sanarwar, wacce tashar TRT Afirka ta rawaito, ta zo ne kwana ɗaya kafin fara yaƙin neman zaɓen majalisa da na shugaban ƙasa wanda aka shirya farawa a yau Asabar. An yi yunƙurin juyin mulki a Gini Bissau. Mataimakin babban hafsan sojin ƙasar, Janar Mamadu Ture, yayin wani taron manema labarai a Bissau, babban birnin ƙasar, a ranar Juma'a, ya bayyana cewa yunƙurin juyin mulkin na da nufin hana gudanar da zaɓe. Sai dai ya ƙi bayyana adadin jami'an da aka kama ko cikakkun bayanai game da yadda aka tsara yunƙurin juyin mulkin. Rahoton tashar Al Jazeera ya tabbatar. An tattaro cewa cikin waɗanda aka kama har da Birgediya Janar Daba Nawalna, shugaban cibiyar horar da sojoji da ke kimanin kilomita 30 daga Bissau. Shugaba Embalo ya yi gargaɗi. Shugaba Umaro Embalo, wanda ke neman wa'adin mulki na biyu, a ranar Alhamis ya yi gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta yarda da wata tarzoma ba a lokacin yaƙin neman zaɓe. "Ba za mu lamunci tashin hankali ba, gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace don kare lafiyar kowane ɗan takara a lokacin wannan yaƙin neman zaɓe," a cewar Umaru Embalo. Kamen jami'an dai ya zo ne a lokacin da ake shirin zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar ta yankin Afirka ta Yamma, wadda ake hasashen zai kasance mai rinjaye ga Embalo bayan da aka hana babbar jam'iyyar adawa shiga zaɓen. Gini Bissau ta sha fama da rikicin siyasa da juyin mulki tun bayan samun 'yancin kai daga ƙasar Portugal a shekarar 1974. Amma tun bayan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2014, ƙasar ta fara ƙoƙarin tabbatar da dimokuraɗiyya da doka. Wannan sabon lamari dai ya faru ne a daidai lokacin da ake nuna damuwa kan yawaitar juyin mulki a yankin Afirka ta Yamma. Ana juyin mulki a ƙasashen Afirka tun daga shekarar 2020, ƙasashen Mali da Burkina Faso, Nijar da kuma Gini duk sun fuskanci juyin mulki da ya kifar da gwamnatocin da aka zaɓa ta dimokuraɗiyya. Ko da yake ta kasance cikin nutsuwa a 'yan shekarun nan, Gini Bissau na daga cikin ƙasashen da suka fi samun rikice-rikice a yankin Afirka ta Yamma. Ƙasar ta fuskanci fiye da yunƙurin juyin mulki guda 10, inda sojoji ke da tasiri sosai a harkokin siyasa. A shekarar 2022 an kai hari kan fadar shugaban ƙasa, wanda Embalo ya bayyana a matsayin yunƙurin juyin mulki, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama.